بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
باب فضل من علم وعلم.
Wannan babi zai mana bayani akan falalar wanda ya sani ya sanar. Ka sani ka sanar. To falalar wanda ya sani ya sanar. Koyi ka koyar, wanda ya koya ya koyar. Amfanin karatun kenan. Allah ba mu mai albarka.
آمين. حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا حماد بن أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بريدة عن أبي موسى.
Na'am. Shi kuma ya karɓo daga Abi Musa, shi Abu Buraidata.
النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi kuma ya ce:
مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم.
Misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na daga shari'a da ilimi zuwa bayi, in ji manzon Allah.
كمثل الغيث الكثير.
Ya ce kamar misalin ruwa ne mai yawa mamako da ya zuba daga sama.
أصاب أرضا.
Da wato ƙasa ya daɗi da shi ko ya samu ƙasa.
فكان منها نقية.
A cikin ƙasa akwai wacce take tsarkakakkiya mai albarka kenan.
قبلت الماء.
Ta karɓi ruwa.
فأنبتت الكلأ.
Ta kuma tsirar, ta fitar da tsirrai na abinci na dabbobi kala.
والأشب الكثيرة.
Ta kuma wato fitar da ushubu, wato abin shukawa mai yawa, ko inaba a wata ruwaya. Ciyawa da yawa, ko wal inabal kathira ko?
والأشب الكثيرة.
Eh, to shi kenan, ciyayi masu yawa na itace da albarkar ƙasa.
وكانت منها أجادب.
Akwai kuma wato a ciki, daga cikin ƙasar akwai wanda suke mai taushi ita ƙasar.
أمسكت الماء.
Da ta riƙe ruwa.
فنفع الله بها الناس.
Sai Allah ya amfanar da mutane da wannan ruwan, ma'ana wacce take ita bata zama wajen ƙasa ta shuka ba, amma ta riƙe ruwa, mutane sun amfana da ruwa.
فشربوا.
Wato kaga kuma ƙorama kenan, duk nau'i ne na ƙasa. Ko inda za ta yi amfani da ruwa mai albarka ta zamanto ta samu yin shuka, an samu shuka. Akwai kuma inda albarka ita ƙasar damshi ne da wajen zai rame ruwa ya taru kuma shi kenan mutane su amfana da shi. Sharibu, su sha ruwan kuma wa zara'u ko kuma su yi shuka, su yi noma, ma'ana ruwan ya taru ma su yi noma. Akwai ishara zuwa noma na rani kenan. Ko da ruwa ya taru ya zama ƙorama ba ruwa, za a iya shayar da ƙasa a yi kuma noma.
فشربوا وسقوا.
Suka shayar da kuma wato ƙasa ko suka shayar da dabbobi da wannan ruwan da ya taru.
وزرعوا.
Kuma suka yi shuka.
وأصابت منها طائفة أخرى.
Wata kuma wato ta samu jama'u, wato wata kuma minha daga wannan ruwan.
إنما هي قيعان لا تمسك ماء.
Wannan ruwan da ya samu wani ɓangare daban kuma na wata ƙasa, za ka samu wannan ta samu ruwa ya samu wannan, amma ita wannan ƙi'anun ce, ƙasar mai faƙo ce, ba ta riƙe ruwa.
ولا تنبت كلأ.
Ba ta iya riƙe ruwa balle ruwan ya damshi, kuma wato ba ta iya fitar da tsirrai na abincin dabbobi ko kuma hashab ɗin nan na ciyayi duk ba ta iya fitar da su. Saboda ita faƙo ce ruwan wajen ƙasar faƙo ne. Na'am.
فذلك مثل من فقه في الدين الله.
Wannan misalin wanda aka fahimtar da shi a cikin addinin Allah ne.
ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم.
Shi ne wanda aka sanar da shi a addinin Allah abin da Allah ya aiko ni da shi, ya amfana da shi kuma ya amfanar da shi, ma'ana ya san shi kuma ya sanar. Misalin wannan ƙasar da na misalta, kaga ƙasa ta farko da ruwa zai jiƙe ta, ta fitar da shuka da itace, ta fitar da abincin dabbobi. Kaga wannan ƙasa mai albarka ce. Ƙasa ta biyu da ba shuka za ta tsira ba, ruwa yayi yawa yayi yawa kawai gangara zai ya taru a wani waje cikin wannan ƙasar ya zama ƙorama. A zo bayan ba ruwan a sha ruwan nan a kuma yi amfani da shi a shayar a yi shuka.
Shi ma wannan ƙasar ta zama mai albarka ce. To wannan shine misalin wanda ya nemi sanin ilimi ya sani kuma ya sanar. Albarka misalin da Annabi yake nan. Shine ya ce misalin wanda ya san abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a, ya san shi ya kuma sanar. Amma ɗaya ƙasar ita kuma faƙo ne, busasshe ne gurin, dutse dutse ne, kuma ƙasar mai faƙo ce, marmara marmara ne, ko me za a yi na ruwa yanzu zai bushe, ba ta ajiye ruwa, ba a iya fasa a yi shuka. Kuma ga ruwan ya same ta ya shiga wajenta, amma babu fa'ida. To misalin shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake buga misali. Misalin wanda ya aiki ko ya sanar da abin da ya sani na daga abin da Allah ya aiko ni da shi kenan ya sanar. Wanda kuma ya kaga ya sani bai sanar ba, to kamar wannan faƙon ne. Wancan ɓangaren kamar wanda ya sani ya sanar ne. Wannan kuma ɓangaren kamar wanda ya sani ko kuma bai sani ba ko ya sanar. Sawa'an ya sani bai sanar ba, a'a ya zauna bai sani ba haka, to dai ya riga ya zama faƙo. Allah ka kiyaye.
Amin.
Shi yasa kullum muke cewa tuntuni duk abin da mutum ya sani ya sanar, duk da dai sai da izini. An ce ka yi karatu ka gane, to malam ya ma izini ka je ka sanar. Tun daga ma'aikin Allah haka abin yake. Ko hadisan nan duka da sanadi da ijazozi na izini. To wanda ya san abin da ka sani ka yi ƙoƙari ka sanar da wanda bai sani ba. Wala rubbama an tambaye ka to ka sanar. Yauwa, ko ƙawa'idi ka sani ka gane ka sanar. Hadisin Annabi ka zo ka ji ka fahimta ka gane ka sanar. Ko ji kai ana wata magana da ta shafi lalle wannan hadisin ne zai warware abun, kai kuma ka ji hadisin ka san shi. To warware maganan nan da sanar da 'yan uwanka musulmi da wannan hadisin. Saboda ɓoyewa babu kyau. In mutum ya san abu ya ɓoye to ya shiga garari. Ka sanar da matarka karatu, ka sanar da yaranka, duk wanda yake tare da kai in dai zai sani ka sanar da shi. Kai dai kai ƙoƙari abin da Allah ya sanar da kai ka sanar, ko ba komai za ka samu ladan sadakatun jariya. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya lissafa sadakatun jariya a cikinsa akwai ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da aka yi amfani da shi. Shi ko babban amfanin ilimi na farko in ka sani ka sanar, shi ma wannan ya sani ya sanar. To idan abin ya tafi ya tafi haka ila ma la nihayata, haka za ka yi ta samun lada tun daga malamin farkon nan ila ma la nihayata. Shi sa ake cewa malamai su shuhada'u ne. Kullum Allah yana ta zuba musu lada ba yankewa. Allah ka sa mu cikinsu. Kuma sannan mun ji hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya san ilimi ya ɓoye, an tambaye shi ya ɓoye, to za a yi mar linzami ranar lahira da linzamin wuta. Ma'ana za a mayar da ilimin a narkar da shi ya zama linzami na wuta, a rataya masa ana jansa ana dukansa zuwa cikin wuta saboda ya sani ya ɓoye. Man alima fakatama. Hadisin man alima fakatama uljima bil jamin min narin yawmal qiyamati. Wannan babun abin duk da yake nusar da mu kenan. Kuma idan mutum in aka shigo magana ta ilimi, na sani ka sani, ka sani ka sanar da mu. Ilimi ba sai an ja baƙi an fassara ba, kullum muna faɗa. Ko wani ɓarna za a yi ka gani ɓarna ce, ta iya yiwuwa wanda zai ɓarnan nan bai san ɓarna ba ce, ka sanar da shi kai ya yi ɓarnar. Duk wanda ya san abu mai kyau ka ƙi ka nosar a yi shi, ka ɓoye ilimi. Wanda ya ga mummuna ya hana, ya ƙi ya hana a yi shi, ya ɓoye ilimi kawai. Maganan nan wuta ce kawai. Domin tsinuwar Allah ma a cikin wannan ba Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba cewa wato idan fitinu ko fitina ta bayyana, ko jam'i ne a hadisin, idza zaharatil fitanu wa sakatal alimu fa alaihi la'anatullahi. Annabi ya ce idan fitinu suka bayyana, masani da wannan fitina fitina ne, barna ne, wannan abun barna ne, kai shiru ka ƙi faɗa wa wannan kai ya barna, to Allah ya tsine maka, inji Annabi. La'anar Allah ta tabbata ga wanda ya sani. Shi yasa wanda zai zauna da ƴan uwa ba faɗin gaskiya kawai tsinanne ne daga bakin Annabi. Ka faɗi gaskiya da iyalanka ne gaya musu, abokan zamanka ne gaya musu, ɗanka ne gaya masa, abokin karatunka ne gaya masa.
Amma in ka ga ɓarna ka ƙyale irin yadda ake yi ɗin nan, yanzu rayuwar da ake kenan. A makaranta ana zaune wani zai tashi ya tafka iskanci, kuma wani ɗan uwansa ya san abun nan ba kyau amma ba zai gaya ma ba, ba zai hana shi ba. Ba fitina ba kenan? Ba ya ɓoye ba. Idza zaharatil fitanu wa sakatal alimu fa alaihi la'anatullahi. Hadisi mursali ne annabi ne ya faɗa. Don haka kai dai kawai gaskiya, in mutum ya ji ya tsaya, in mutum ya gaba bismillah. Mama a tafa marhaban. Mala da mu a faɗi gaskiya. Allah ka ba mu dace.
آمين. ومثل
Wannan abin da babin nan yake nufi kenan. Dan kan mu zo mu yi mu shige.
نعم.
Ko? Mu sai mun dandake.
نعم. ومثل لم يرفع بذلك رأسا.
Na'am. Misalin wannan iki kulawa da ilimin abin da ya sani daga ilimin addini da shari'a ta manzon Allah, lam yarfa zalika ra'asan kenan, wanda bai daga kai da wannan ba kenan.
ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به.
Ya zama bai karɓi shari'ar da Allah ya aiko ni da shi ba kenan. Wanda ya ga barna ya ƙyale ko ya ilimi ya ƙi sanarwa, musamman an nemi ya sanar. Dama a nemi ka sanar da ilimi albarka ce. In kai ilimi ba albarka, amma ka sanar ba za a gane ba. Shi wannan sunna ce ta Allah, albarka ce. Ai ilimi, masu ilimi na nan, amma albarka ilimi. Idan ka samu albarka ilimi shine sai ka sanar, wani ya gane, wani ya zo ya tambaye ka, wane yau muna son mu karanta littafi kaza, ya za a yi kaza, ko kuma meye hukuncin kaza. Albarka ne. Albarka ta biyu kuma in ka faɗa a gane. Za ka ji wani zai karatun, zai jawabin, zai ta yi, zai ta yi, ba a ganewa. Shisa shi mai koyar da karatu ƙoƙarin da yake a fahimta a gane, yayin da aka gane shi ma zai nutsu da cewa abun da akwai albarka. An yi hidima kenan. Amma in na zo, in na rututu, ma adama wa ma baraka, bai durƙusa ba, bai nemi bai durƙusa ba, bai hidima ba, bai nemi albarka ba, wa mahtarama, bai girmama ba, ya tayi zai haddace da yawa. Lokaci zai zo ya tayi, ya tayi, ya tayi, ya kasa, ya faɗa a kasa ganewa. Wani ma ya karatun da yawa ya yi sosai ya haddace, shi ma zai tayi abin da ya haddace yana faɗa. Amma in ka ja shi gefe fi sabilillahi shi ma bai ganan ba, ba albarka. Saboda haka manzo Allah ce wanda ya san ilimi ya ɓoye. In an ce ilimi, ai abin da aka samu daga Annabi Muhammadu kenan. To wanda ya ɓoye ilimi ya ƙi ya sanar, ya ga ɓarna ya ƙi ya gyara, tsawatarwa ya ƙi ya tsawatar, to shi kenan annabi ya ce wannan lam yarfa bi zalika ra'asan, wannan bai ɗaga kai zuwa abin da Allah ya aiko ni da shi ba, ma'ana irin abin da ake cewa bai ko kulawa ma bai ba. In ka ji an ce lan yarfa ra'asan lil amr, fa inna fulan lan yarfa ila al amr ra'asan, mutum bai, ma'ana bai mai da kai ba da Hausawa suke cewa. Ai duk abin da ake wani mai ma san ana yi ba. To abin da ya yi wa aiken manzon Allah kenan. Lam yarfa ra'asan ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ma'ana lam yarfa me gaba?
قال أبو عبد الله. ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به.
Kuma bai karɓi shari'ar Allah ba da aka aiko ni da shi. Ina abun kunyan da ya fice haka. Allah akbar, Allah ka ƙara namu daraja.
آمين. قال أبو عبد الله.
Abu ya faɗa.
قال إسحاق.
Ya faɗa ya ce Ishaqa ya ce.
وكان منها طائفة قيلت الماء.
Ya ce daga cikinsu akwai jama'u da ta wato ainihin wato taƙaice ruwa.
قاع يعلوه الماء.
Wato dutse, wato faƙo ne da ruwa yake hauhawa kansa.
والصفصف المستوي من الأرض.
Da kuma daidaito, da kuma miƙuwa, safsaf miƙuwa, ka gane layi miƙuwa kuma wanne yake madaidaici a kan ƙasa. Sai to in ruwa, ma'ana akwai mutanen da suke a haka. Abin da yake nufi su kuma sun sani ba su sanar ba, ko kuma ba su nuna ma'ana tsawatarwa ba, ko kuma ba su yi abin da ya kamata ya cika ba.
Su ne ba a ambata ba. To shine a cikin istinbadin hadisi shi Ishaqa ya faɗa, Abu Abdullahi yake faɗin abin da ya faɗa. Yace daga cikin mutane kuma akwai waɗanda su sifar su kamar faƙo ɗin ne, amma su ƙasar misalin wajensu ko kuma su an sifanta ƙasarsu da saffan, ma'ana lebur, ma'ana miƙaƙƙe, abin da yake an yi layinsa. An gane? Sannan kuma ya yi daidai da ƙasa, ya yi normal, sannan kuma ruwan ya zuba a kai. Bai nutse ba ya fitar da wani abu, bai tafi ba ya je ya gangara a wani waje, amma ga shi nan da damshi kuma wajen miƙaƙƙe ne wanda yake kuma mai lebur ne. Wayannan su kuma wani nau'i ne daga cikin mutane wanda su sun san ilimin ko kuma sun san gaskiyar, amma ba su mai da kai su ambace ta ko su faɗe ta ko su sanar da ita ba, ba su da damuwa da wannan. Kaga 'yan uwan waɗancan ne waɗanda su suke faƙo. Wannan kuma su kuma sun zama ba faƙo ba kuma faƙo. Lebur ƙasa ta leburantu sannan kuma ta yi normal, ta yi istiwa'i. Saboda haka abin da za ka iya fahimtar wannan da shi kamar a ce kwalta. Kaga za ka ga ruwa a yankato kamar za ka hango ruwa, wannan kawalwalniyar. To su ga ruwan, ko a ce ruwa ya yi, an yi ruwa ya jiƙa kwalta, wannan ruwan ka san gashi nan za ka shige a mota ne ko a ƙasa ne, kana jin ruwa gashi nan kana ganinsa a kwance ya jiƙa gurin. Amma wane amfani zai yi? Bai fitar da shuka ba, bai zama ya je faƙo ya taru an yi amfani da shi ba kenan. Ma'ana daga cikin mutane kuma akwai wannan masu wannan nau'in. Duk dai Allah ka tsare mu.
آمين. باب رفع العلم وظهور الجهل.
Wannan babi yana magana akan ɗaukewar ilimi da kuma bayyana jahilci. Eh, akwai lokaci zai zo za a ɗauke ilimi kuma jahilci zai bayyana, ya zama shine mafifici, shi zai zama a fili, shi ake abin nan. Dan mutanen da an ce za a ɗauke ilimi, sai a ta mamaki ya za a ɗauke ilimi. Annabi dai ya faɗa akwai zamani zai zo za a ɗauke ilimi. Sahabbai ma sun ta tambaya, har wata rana Manzo Allah alaihi salatu wassalam yake faɗa cewa shi kuma ɗauke ilimi la ɗauke ilimin nan da suke tambayar Manzo Allah zamanin da zai zo a ɗauke ilimi, sai Manzo Allah ya yi musu bayani. Rafa'ul ilmi laysa bintiza'il ilmi min suduril ulama. Ba da zara ilimi daga bakin malamai ba ne. Ƙirjinsu a ce ga malami an kwashe masa ilimi, an danne shi, an zuƙe ilimin babu. Dama wannan mu an ba mu salbu ba da laɗa'i kenan. Mu al'umma Annabi an mana tsari daga wannan. In an ba mu, an ba mu. Shi sa ake so ka yi ƙoƙari ka samu mai albarka. Ba a ƙwace mana ilimi. Da yawa al'ummatan baya da suka shuɗe ai an ƙwace musu ilimi. Malami ya zama ya san ilimi. Ko wancan da aka yi na Ibn Saƙa, ko? Ai kaga da aka ƙwace masa ilimin, in ka lura ba wai an ƙwace ilimi ba ne da Ƙur'ani duka, an haukatar da shi ne baya gane komai. Yauwa al'umma Annabi ba a ƙwace mana ilimi. To shine Annabi kuma ya ce za a ɗauke ilimi. Shine Annabi ya ce laisa bi naz'il ilmi min suduril ulama innama bi mautil ulama'i. Da mutuwar malamai ne. Mutuwar malamai ne take tabbatar da cewa ana ɗauke ilimi. In malami ya mutu sai kaga sai abin da Allah ya yi. Shi sa ma a lokacin da malam ya yi wafati nake yin marsiya cewa wafatu alimin silmatun fiddini bal wa musibatun kubra hiyal hayrani. Mutuwar malami karaya ne a addini. Kuma musibar malami ya mutu to ruɗuwa ya samu kenan, sai abin da Allah ya yi. Amma wannan da can ba a samun wannan kafin a zamanin ɗauke ilimin ya zo. Da yawa za ka ga malam ya rasu, ɗan da zai gaje shi ko malam almajirin da zai zama yana gadon malam, sai ku ji wasu ilimai da wani karatu da albarkar biyayyarsa da girmamawa da iyo malamin da ya shuɗe. Sai ku ji abin da babu ma a gurin malamin. Saboda malam ya bayar da gudunmawa.
Shi kuma ɗalibin ko malamin ko yaron ko kuma almajirin da zai gaji malam ya yi biyayya, ya ga girman malam, sai Allah ya cimsa masa abubuwan da malam ma bai samu wannan ba, amma Allah sai ya bashi ya ci. Kaga ai ba ɗauke ilimi ba kenan. Da can haka ake ko? Amma sai an cika sharaɗi. In ba ka ga malam haka ba a zuci da fili, sai kai ta karatun ta kai ka gama ka zama siriri ba magana. Saboda haka dai to, amma yanzu zamani ya lalace. Idan manya suka shuɗe, samun masu ƙulla wajen a zauna a karatun ya ci gaba a zauna yana yin wuya, sai dai nadiran. Yana wuya da yawa. Gidaje ga su nan barkatai, mun tashi za mu ƙirga gidajenmu mu yayan malamai, alhamdulillah. Ko ai gara ka san ni na fara wa'azi ta gida nake fara. Saurayen duk ba a karatun, sai dai Allah ya gyara.
Amin.
Kaɗan, amma wasu bayin Allah da Allah ya taimaki gidajen 'ya'yan suna nan a tsaye da karatu, don sun ga girman iyayen haka. Haka fa, ka ga girman ubanka, ba ka baka ci ubanka. Wallahi, ai shi ne, in malaminka ne kuma. Me yasa na ce mun zauna gaban malamai? Na ji huɗubar da na yi a gaba a maganar Alƙur'ani, tafsiri, ina jin da za mu fara ko wani karatu, ina jin ban san kowane shekara ba ne, ranar da ina ji ne. Na ce mu mun zauna gaban malamai mun karɓi karatu, amma abin da suke gaya mana shine hujja. Idan malam muka ce ƙala, malam ya fassara mana da cewa ya tafi. To mu ya tafin nan ba uban wanda zai tada mu akan ya tafi. Dan larabcinka malam ca'i ƙala ya tafi. Ranar muka dace muka ce zahaba, malam ya ce ƙala, to shine daidan. Kawai. Kaga wannan sai taimakon Allah. To saboda haka shi bayyana ilimi da ɗaukewar ilimi rashin girmama ma'abota ilimi ne. Isharar da annabi ya yi kenan, za a ɗauke ilimi ba da ƙwacewa daga ƙirjin bayin Allah ba, a'a, da matuwar malaman. Gani? Ko da malam ya rasu, damuwar da muka yi wato, ai ba ma rasuwar malam ba ma, ma'amalolin masu daɗin da irin wato harkar da mu'amalar da ake da malam da sauƙi ma da sauƙi wannan. A'a, yawan ilimin da za a binne wannan bawan Allah ba wani sirinji da za mu zuƙa. To amma da mu muka zo muka bi aka zuƙa mana, ba mun gode ba. Alhaji Abubakar, akwai wani babban malami da aka yi a nan Kano ma, shi ya haifi Malam Haidaru. Lokacin da zai wafati ya faɗa saura kwana 7, duk 'yan uwa ku gaya musu ina kiransu. Ka san su sun sani. Wannan ya ce wanda yake ƙin mutuwa. Ce waliyai fa suna sanin ran da za su mutu. Yanzu ya kai? Ya ce a ni ko waliyi ne ka sanar da ni. Su bayin Allah sun shirya da Allah. To gashi malam duk wani alamomin alkhairi sun bayyana. Kullum cikin hidima, kullum cikin aikin Allah. Sosai ba dama ne. Mun faɗa muku wata rana da ana tafsiri a ce ɗaya a soro masallaci, mutane na taruwa, shi da yake lokaci ne ake biyu da karatun, lokacin karatun mutane da kuma aljanu. In za su zauna, an sallami mutane, aljanu kuma za su zauna, sai kuma kowa ya kauce. To da aka karanta aya cewa wa'alamu anna fikum rasulullah Sai bayani annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin mu, ba kawai sai sahabbai ba su kaɗai, a cikin mu, mu al'ummarsa.
sallallahu alaihi wasallam.
Wa'alamu anna fikum, duk abin da za mu yi mu sani annabi Muhammadu na tare da mu, oganmu na tare da mu. Shi sa wannan bai da wannan yaƙinin zaka ga yana hauka. Wannan ko iyar da annabi na tare da mu, dolen ka ka nutsu. To sai malam yake bayanin kasancewar annabi cikin mu ɗin. Saboda da yawa wasu za ka ga suna magana cewa saukar ayar an yi ko wata hayaniya ne Allah yake tsawatarwa, ku sani annabi Muhammadu na cikin ku fa. Ku yi nutsuwa, ku yi ladabi. Kaga magana sai ta zama makhsusiya ce ga sahabbai. To To amma ce bayan kasancewarta mahsusa, umumiya ce har alkiyama, har kowa ya koma ga Allah, annabi na tare da mu. Mun gode.
Alhamdulillah.
Da malam yana wannan bayanin a ciki, sai wani daga almajirai sai zuciyarsa ta dan fara dan gururi. Ka san yadda yawa akan samu haka. Wani ya ce an ga manzon Allah, wani ya dinga tunani ya za a ce an ga manzon Allah. Ko yau abin da muka ji da abin da muka samu labari ba duka ake faɗin komai ba. Yau yau ɗin nan bayan Juma'a bakon da muka yi ko ya zo da bayanai wanda suke kai kanka ba wannan sai kawai imani. To ahalin abun, ahalin ana ganin annabi su suke yadda da ana ganin. Sai kawai malam, to ka san kashifai. Shehu Malam Bakar, Allah ya ƙara masa rahama. Sai ya ce, a wai me yasa ne an ana magana kadarin annabi mutane ba sa sani cewa manzo na tare da mu yana cikin mu? Shine wasu suke surutu a zuciyarsa, wani yake cewa ba haka ba ne, wai cikin sahabbai ne. To har cikin mu ma na bayan annabi na kai, har a sauran nan ma annabi na nan. Sai haka ba gashi ga manzon Allah ya kowa. Wannan ba wai magana ce ta wai wani ne ya gani ba wani ba, kowa ya gani. Ka gani? Wa'alamu ana fi. To saboda haka kowa in ya ji abu da kowa da inda yake sa shi. Memorin kowa wani giget 8 ne, wani giget wani. So saboda haka kaga shi ga annabi aka gan shi. Kowa a sifa inda annabi yake kowa. Yanzu ba taimakon Allah ba ne? Kaga alfarma ce zai keta ta malam, Allah ya taimake shi aka dawo da shi da yake zuciyarsa na da kyau. A cikin haka kuma Allah ya taimaki bayi. Aka yi balanza aka ga annabi kowa imani kawai da girmamawa. Allah ka ba mu ikon. To saboda haka idan aka sa duk inda aka je, duk gidan da ka je kaga ilimi na nan ko bai wargaje ba, kamar malam na nan, to 'yan gidan da almajiran sun girmama malamin, sun san girman darajarsa. Ku riƙe wannan ƙa'idar. Amma wallahi ka ji na rantse maka da Allah, komai girman gidan malami, komai girman ilimin malami da girman karamar da Allah ya bashi, idan dai mutan gidan ba su san darajarsa ba, ba su girmama shi ba, suna hange-hangen wasu can, to sunan wannan gidan an zara ilimi sai ya wargaje. Komai isassa fa shi malamin ya haye ne, dama ayu na baya-baya kasha kashi ko shi sa mutum in ya je gidan malami yana samun ilimi. Ya je gida ko ubanka yana baka, to ka girmama, ka tsaya, ka gamsu, don nan gaba za ka zo ka yi nadama. Su malaman ba zama suke ba, shigewa suke. Wata rana sai ka ga tafiya, wane ya shige, wane ya shige, gashi nan da yawa yanzu duk gashi sun tafi. Malam wata rana an dai da malam jikinsa ya zafi aka kai shi asibiti. Malam aka fitar da malam a rirriƙe a magoga, sannan malam yana aka tafi aka kawo malam, aka tafi aka kai shi asibiti. Kwana 6 nan malam Allah ya sa jikinsa ya lafiya, mu je mu ta hira. Har na ce ya kara ya jiki, malam ya ce jiki ya gagaufa. Shi a daɗa huta dai. Sai malam ya ce malam mai muta sannu ce aka rama kalla, ya ce ja baki. Malam ya watsake. Ka gani? Lafiya ta samu. To da aka dawo gida da rana muka dawo, malam ya zo gida ya zauna ana ta gaisawa a soro. Wani tsoho daga makota sai ya fito ya ce kai sannu malam Abdulmajid, kai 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 yadda aka fita da kai, kai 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 an auna arziki. Aka gama malam ya ce wane ce wata rana ba za a auna arzikin ba. Ba mutuwa ba ce ne? To duk inda aka kai da jan kwana wata rana sai an shige. Allah ka ba mu sa'a.
وقال ربيعة.
Ya faɗa
لا ينبغي لأحد عنده شيء من العلم أن يضيع نفسه.
Bai kamata ba, in ji shi Rabi'a, ga wani mutum da akwai wani abu na ilimi a gare shi ko yaya yake kuma ya tozarta kansa, ya wulaƙanta kansa. Number one kenan. Da iliminka ka tozartar da kanka. Kuma ba a ce da iliminka ka yi girman kai ba fa. Don kar ka ɗauka wai yin tawaru'u ne tozartar da kai. Baka isa ba ka gaida kowa, ka gaida kowa, ka girmama kowa. Amma da iliminka kana sane da addinin Allah, ka san abin da kake, ba za ka tozarta ba, ka je ka tozartar da kanka wajen neman duniya da bin wasu da bai dace ba, da shiga harkar da za ta zama akwai saɓawa mahalicci a ciki, ko akwai keta sunnan Manzon Allah. In dai da abin da ka sani ko yaya ne, ka tsaya kar ka tozartar da kanka. Shi kuma mai ilimi baya tozarta in ya samu albarka. An kaga an tozarta, ana sansane sansane, to ba albarka ne. Saboda a ilimi, ilimi da kaɗan da yawa duk ɗaya ne, albarka kawai ake nema. Yanzu sai ka samu wani ilimin da ya karanta wani littafi ɗaya ya taɓa karantawa, ɗayan ma ƙila bai sauke shi ba, amma Allah ya sa masa albarka ciki, komai ka ga waje-waje. Tunda ilimin yanzu sai an ga ka jiƙe. Ai karama kenan ko? A yanzu zamani ya yi nisa. An yi wani malami a Misira ba da daɗewa ba ma. Shi duk karatun da fannonin da malamai suke ji da shi, da tafsiri, da nahawu, da lugha, duk shi kawai shi ba abin da ya sani sai fiƙihu. Fiƙihun kuma Ahalari kawai ya karanta. Ba mun sha ba da ƙissarsa ba? Duk wani fatawa da za a yi masa ta kowane irin abu ne, ta rabon gado ce, ta an yi kisa ce, an yi zina ne, a'a ƙwace aka yi, a'a hukuncin rabon gado, ko ma menene, ko menene a cikin wato ainihin Ahalari yake fitar da shi. Ka gani? To saboda haka albarka ce. Wata rana an taɓa tambayar malam mai Ahalari cewa idan mutane suka haɗu suka maƙure mutum ɗaya, kowa ya dinga dukansa har ya mutu, da aka kama su ya za a yi da su? Za a karɓi ɗaya a kashe ne tunda annafsu bin nafsi ko kuwa? Sai ya ce duka za a kashe su. Akramakallah, duka? Ya ce duka. Me hujja? Ba sai an saurara an ji nassi ba? Sai ya ce malam mai Ahalari ya ce, faslun, iza ta'ayyanatin najasatu ghusila mahalluha, wa in iltabasat ghusila sawbu kullu. Akwai mai tada wannan? Faqatilul lati tabghi, Allah ya ce, ko ai gashi Alƙur'ani. Haka, haka, haka. Saboda haka mutum ya tsaya ya diddiki, ya nutsu, ya samu albarka. Albarka kuma shine jin daɗin ruhin malam da mama da baba. Yanzu sai a saka maka abun ɗan kaɗan za ka yi da ƙawa'idi sai ka gallabi malaman garin nan. Kai kuma baka karanta Mudawwana ba, baka Mukhtasar ba, baka san shi ba ma. A yi ta su wancanan naka masu ba da fatawa a littattafai su ba da hukunci ba su san ma littafin ba. Ai muna da irinsu ko? A Jawahirul Ma'ani an ce kaza, ai an ce Salatul Fati ya fi Ƙur'ani a cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 173 a Jawahirul Ma'ani. Don ka san kuma jahilai da aka rikice. Same shi waje ɗaya, Allah ji kan wato mace zo dan Allah ba, dan Allah, dan Annabi. Jawahirul Ma'aninka wane bugun ne? Shafi na nawa ne gaskiyar magana? Sai ya waiga ya ce, wallahi ni tun da nake ban taɓa ganin Jawahirul Ma'ani. To ya aka yi aka san a Jawahirul Ma'ani an ce wani abu, kai baka taɓa ganin sa ba? Sai ce ai wallahi wani taro na ƙasa aka yi, wani malami ya tashi ya faɗa na riƙe. Shi kuma malamin na ƙasa a taron ƙasar da aka yi, shi ma bai san Jawahirul Ma'anin ba. To ka gani? Allah ya ƙara mana albarka.
آمين. حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث عن أبي التياح عن أنس بن مالك قال.
Ya ce shi kuma ya karbo daga Anas ɗan Maliku, hadimin cikin gida. Shine Anas kenan.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إن من أشراط الساعة
hakika yana daga alamomin alkiyama
أن يرفع العلم
a ɗauke ilimi,
ويثبت الجهل
jahilci ya tabbata ya zauna,
ويشرب الخمر
a dinga shan giya,
ويظهر الزنا.
Zina ya dinga bayyana, ko ana bayyanar da zina kawai, zina kawai, giya kuma a yi ta shanta. Abinda zai kau da hankali, a yi rashin mutunci, a yi ta amfani da shi. Allah ka kiyaye.
آمين.
To wannan alkiyama ta kusa kenan, alama ce kuma ba mai kawar da haka. An ɗauke ilimi sai jahilci ya tabbata. Ko me za a yi, jahilai ne a gaba, babu ruwan mutane da bin malamai ko abin da malamai suka ce. Juhala'u kawai, 'yan son zuciya. Sannan kuma wato a tanga shan giya, sannan zina kuma ta zama ta bayyana, yanzu ta zama ma ado. Allah ka kiyaye.
آمين.
Babbar barna da Allah ya fi ƙi irin zina. In khashiyar la'anata, in ya ji tsoron la'ana, kar ya je ya haɗa cikin tsinuwa. Me tsinuwa? Zina kawai. Sai maza ya aure. In bai da kuɗin da zai aure, ya tattara a samu ko kuyanga ce a karɓa, ka tattawa kana ta tafiya haka zarar zarar, sannan ba kyau. To ka gani, in matarka 'yar wulaƙanci ce, ka ƙaro ɗaya. Wallahi ai ka san wani shiru suke, wata bala'in wulaƙancin ba haka ba ne. Ko da nan nahiyar gani akwai masu bibiyu. Shey ashe ka wallahi ka ƙara, in ba haka ba sai mutum ya faɗa garari. Ka taimake ta, kada tema wulaƙanci, kai kuma kana jin jaraba, jarababbe na musamman makusanta, in ce Allah ƙara kusanci. Wannan Allah ƙara kusancin babba addu'a ce, har da ƙarfi. Saboda haka kaga mutum, to wannan zinar ga ta nan ta bayyana, ta yi muni, sai dai Allah ka kiyaye.
نعم.
Na'am.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن أنس قال لأحدثنكم حديثا لا يحدثكم أحد بعدي.
Na'am. Ya ce, Tabbas haƙiƙa wallahi zantar da ku wani hadisi da ba ɗaya da zai zantar da ku bayan ni na gaya muku wannan hadisi.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
من أشراط الساعة
yana daga alamomin alkiyama
أن يقل العلم
ilimi ya karanci,
ويظهر الجهل
jahilci ya bayyana. Kaga ilimi ya karanci, ɗalibai ba sa son karatu ta.
ويظهر ويظهر الزنا.
In mutum ya zamanto yayin da za a makaranta ba kowa ba zama an ƙi. Kaga mutum ya baro garinsu, amma in ya zo ga malam, in ya zo zancen karatu ba shine a gabansa ba, ina zai je ya koda goya, me zai je ya samu? To banda shirman ɗan adam, ka samu abin da zai ƙare, ga abin da ba zai ƙare ba, kuma shi ka zo nema, kuma wancan da za ka je nema Allah ya ɗauke maka zai baka shi. Ko akwai ɗalibin da don tsananin rashin abinci da rashin yunwa da tsananin karatu zai kwana ya yini bai ci ba bai sha ba. To kaga yayin da kaga ilimi ya karanta, in ko aka matsa wa ilimi, aka matsa kusa da ilimi, ya san martaba kansa. Wanda duk bai tsaya ya yi karatu ba, ya zo ya zauna gidan malami ya gama ya tafi, ko ya baro garinsu ya koma, to wannan hisabinsa a lahira daban ne. Wajen hisabi 10 za a yi masa, ko da za a yi wa kowa ɗaiɗai. A tsaya sosai ya karatu, a rage bacci. Bacci. Muna nan da malam babba, kullum na faɗa za mu gewaya a dudduba almajirai.
Inda duk suke soro-soro. Idan mun je an samu wani soro, ba na mancewa mun samu wani soron ayya, an samu wasu suna ta haɗa kunu suna zuba wa wani dandaka magani kodin ko wani a ci garau suna sawa, ana haɗawa da kunu ana sha. Ya sunan kunun nan na 'yan acaɓa? Gadagi. Wallahi gadagi. Sai malam ya ce wannan menene? Ji malam babba suka ce a saboda muna so ne za mu yi karatu, to malam zai ji daɗi. Za mu yi karatu ne muna so kan mu yi bacci, maganin bacci ne. Sai malam ya ce to kun yi kyauta, amma abin da nake so in gaya muku, shi bacci bai da magani. Ba wani abin da za ka sha don ya hana ka bacci. Abin da zai hana ka baccin yana tare da kai. Idan dai har kana da abin da zai hana ka bacci, to yana tare da kai. In har da gaske karatun kake so ka yi, shi son kai karatun ne maganin baccin. In ka ga ana shan magani don kar a yi bacci a yi karatu, ba a da alaƙa, ba son karatun ake. Shi shauƙin karatun ne zai hana ka baccin. Sai muka shige, sai muka shiga wani soro, sai muka samu wasu kuma manya da su. Wannan shi malam babba ya zaci za a same su ba, suna ta ijtihadi, suna ta bacci. Wannan ya ɗora wa wannan ƙafa wannan. Malam duk ya tsuguna ya gyaggyara su. Allah ya ba mu albarkacin ku. Haka malam ya ce. Wannan kaga yana share bacci yanzu Nazifi, wannan kaga yana share bacci cikin tsakar daren nan, ai buƙatarsa ta gama biya ne. To amma ya mu muke? Ka ce kana son ka zama malami, kana bacci. Kana son ka samu kuɗi, kana bacci. Kana son ka samu aiki, kana bacci. Kana son promotion, kana bacci. Haba da Allah, wai da wani Allahn kake hulɗa ne? To idan wani ya je koyi da manya ya bar bacci ya haskaka, kuma ka ce ba haka ba. Ka gani? To saboda haka ne labudda mutum ya tsaya sosai, ko musamman a harkar ilimi. Mutum zai yi kawai ya yi, mutum ba zai yi kawai ya bari ka tsufa ka fara faɗa da yara. Nan tana nan. In kuma an tafi shi kenan, Allah ka ba mu dace.
آمين.
Na'am.
وتكثر النساء.
Mataye kuma su yawaita, alama alkiyama.
ويقل الرجال.
Mazaje kuma su karanta. Yanzu muke muna wajen taron da muka je, wannan yallaɓai ɗin na kusa da ni ya ce, "Akramakallahu, ku ne malamai, kaga zan yi tambaya, kuma muna ta jin fatawar ka dama. Wai me yasa mata suke yawa? Duk harka sai ka ga mata, kalli 'yan saukan nan tun daga nan har can, duk mata ne, 'yan mazan kaɗan." Sai na ce, to ai alama ce ta alƙiyama, manzo ya faɗa, in dai ta matso haka za a yi. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zamani zai zo da za a zo a ƙirge duniya. Misali, kowane namiji ɗaya a ƙirga da ya zo ko?
حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد.
Ya zama kowane mutum ɗaya sai ya zama yana da mace 50. Yanzu da za a bi Kano a yi lissafi, duk namiji, da har baƙin fa, don kan mu ce wanda ba 'yan garin nan su koma garinsu ba. Mu 'yan garin an ce hadisi ya nuna kowane mutum ɗaya zai karɓi mace 50. Duk mace guda 50 sai dai a bata miji ɗaya. A duniya ƙarshe ta zo kenan. To da za a ce mutanen garuruwa kowa ya koma state ɗinsu. Mu nan Kano, wallahi mu mazan Kano sai dai a ba mu 500 biyar. Ko kuwa? Amma da yake annabi sarkin adalci ne, sai ya yamutsa mu, ya haɗa mu ko ina ake a zauna a ƙirga. To shi ne za a samu kowanne ya samu 50 50. Yanzu lokacin ya zo. Saboda haka duk harkar da aka ce mata su shiga an musu izini, sai kaga sun fi yawa. Suna shiga jami'o'i suna karatu. In ka zo a jami'a ka leƙa ajujuwan, za ka ga mata sun fi yawa. Sakandare 'yan maza da 'yan mata, in an fito sai ka ga kamar ba mazan, 'yan matan sun fi yawa. Ballantana sakandaren 'yan mata da ba maza. Ba na so in fita unguwa garin nan lokacin da aka taso su. Don wani lokacin hawaye nake. Ce da dai ana yau hayan maza.
To kuma duk da haka kuma wata musibar wulaƙanci na matan. Yanzu ga yaranmu 'yan ga Algeria, ya dawo ya samo kuɗi da yawa sosai. Za mu sa ka ƙaro. Ka yi aure? Ka ji? Ka ji ko? Yanzu a zawiyan nan ya kamata mu baka mutum 10, kai na 11, a samo 'yan mata a aura a rage. Ya kamata mu dinga tuna maslaha haka. Saboda haka zamani alama ce ta alkiyama. Idan mata kuma ka gansu sai dai addu'a, kuma a yi ta ƙoƙarin tarbiyyantar da su hanya mai kyau, a ɗora su akan tafarkin ma'aiki.
Sallallahu alaihi.
Kuma duk wacce Allah ya bata miji, aka ce ga wani masoyi ya zo yana santa, to maza maza su samu daidaita. In dai an so juna, maza maza a yi a gama. A samu tana son sa yana son ta, mutumin kirki na Allah ne, bismillah. Duk wani abin da za a janyo matsalar da za ta hana haka a bari. Ɗan yaro yana tasowa ya balaga, shekaran jiya an ce ya yi mafarkin lalubo, bismillah. Oya. Amma ka gani mutum ya ƙi aure, lokaci yana ta ƙurewa, shekaru tana ta tafiya, ka gani? Mu ba mu kai shekara 30 ba mun tara family. Ko shai? Amma yanzu ka tafi, ka kai shekara 27, 28, 30, ka shiga 40, ka shiga wa arba'una. To yayin da ka ma ji girman ka haihun, kafin yaron ya girma ya ɗan taya ka abin da kake ciki, ka tsufa. Dan Allah wannan ba karatun da ya kamata a duba ba ne. Ni yanzu ga yaro yana yi da na ji gudu-gudu ba ni da ƙarfi ɗan dambace ma bismillah. Shi ne, amma yayin da ka zauna kai rauni, kai rauni, ka zamanto sannan yara suka fara tasowa, sannan za su yi, ko Nura ba mun yi zancen nan ba. To ka ga ai nan ina ce Nura bismillah zo min da yara. Allah ka ba mu dace. Ta, amma kuma a cikin haka akwai taimakon maslaha na bashariya. Yawwa, matan ba za su yi ta zamantowa ana barin su ba aure ba. Shi sa Shehu yake cewa wata ada da zauji shar'i ja'a li hikimatin ta'udu li niswani ila yawmi yunfahu. Kuma in an ga wata yarinya ana so a yi magana a aura, kar ka saurari wata matarka ba ta so ka ƙara aure, kai ka aure ta. Kuma ba tana da ƙanwa ba, so take ƙanwa ta samu miji. Ko? Ai zaluncin a fili yake. Ta damu. In kuma 'yan 'ya'ya ne da ita, 'yan mata so take su samu miji. To wacce za a kai wa 'yarki ko ƙanwarki ita ba mutum ba ce? Mu dinga ƙara aure. Ba kwana biyu ka samu hali ka ƙara, domin in kana da imani aka tashi makaranta ka bi titin nan ka ga 'yan mata. Kuma za ka gano su kamar yara da hijabai. Idan ka zo kusa-kusa da su, za ka ga kowace babban mace ce. Babba ce ta isa ta yi goyo. To kuma haka za a yi ta zama? Bai kamata ba. Ko da dai mu muna nan gefen, zancen kuma na cikin gari. Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Amma dai kullum a yi ta addu'a Allah ya ba su mataye mazaje na ƙwarai.
Amin.
Kuma mazajen duk rashin zuciya na maza ne. Na maza ne. Shi namiji ka san shi ɗan girma ne, baya son wulaƙanci. Yanzu wani an nema wani wulaƙancin akan magana aure, in ya watsar da zancen ba ma ƙari ba, na farkon ma kafin ya waigo ya yi. Shi sa duk wacce ta san, duk mace mai dabara take lallaɓa miji, ba ta bari ran miji ya fita daga kan wani abin da ya kamata ya zama yana riƙe da shi, kamar na love. Ki zama kawai ke kina ƙoƙarin ki riƙe zuciyarsa. In kin san an samu mace mai hankalin da ta iya riƙe zuciyar namiji, ko da ma tana jego ne, za ka ga yana nan gindi-gindinta. Dama muna da waɗannan. Su ɗan baro ma mata su zo zawuya yana wuya sai kaɗan. Ta iya ne sai ka ce kai mata, ai mata godiya. To haka ko a wajen mu'amalan, ko a wajen mu'amala ne, yara da suke gida za su samu miji ko bazawara, to ko iyayen su yi wa miji ko wanda ya zo neman 'ya'yansu kyakkyawan mu'amala. Don shi namiji mun faɗa ma bara ma ko?
Shi namiji kamar aful ne zuciyarsa, da an karta ta musamman a bisa alaƙar sarakuta ko matantaka, ana sa ƙusa aka karta aful ba kartuwa take ba.
Sai.
In ya zo a samu a girmama shi a yi mu'amala kuma shi kenan, kar a zo a ce sai ya je ya kawo kaza sai aka a wani ma za ka yi an ce wane yana son wane ana ne mu ko da yake mu almajirai mu muka fi gamuwa da wannan. Ce ana son wane ana neman albarkarsa, ɗan gidan malam ne kai ana son albarka, ga yarinya nan an bashi, sai kuma a ce wai ana jira a aiko. A aiko da me? Dan Allah dan annabi ina neman albarka a nan. An ce an ga albarka almajiri ne kai ga yarinya an baka. Ai kawai sai a zo a tambaya ina ɗakin da za a gyara maka ko an gyara ɗaki. Kai kuma ma an ce an baka yarinyar, an ce an tabbatar an sa a sa rana a aure, ba a saurari lefe ba, ba a saurari kaza ba, ba wani abu Allah kawai aka duba. Shi cikin Allah duniya take samuwa. To an tabbatar an baka. Yanzu aka ce ai wane an bashi yarinya saboda albarkacin makaranta. Za ma a amma suna za a ɗaura aure ranar Juma'a nan ma ana tunanin za a kawo ta ranar. Mun san ba a ce masa ya kawo kaza. Mu ɗan uwansa da shi mu mahaukatan ina ne da ba za mu zo mu yi ƙoƙari mu ɗan harhaɗa wani abu mai maza mu kai ba. Balle mu almajirai masu zuciya. Ka ce yanzu ka bani ‘yarka baka ce in ka lefe sai na kai ma akwati 30. Don na yi godiya. Amma kana cewa kana neman albarkar malam babba, yanzu gashi an baka ya an yi kaza kuma ana sauraron in kawo kuɗi. Gudu zan yi, ƙarya kake.
Haka.
Wani albarka da kake nema. Ba albarka ka gano ba, ba karatu ka hango ba. Zaton abubuwan kake. Ko? To sai ka an samu yadda ake so. Na'am. Alhamdulillah, Allah ƙara annabi daraja. Faɗan dai da ake Allah sa ana ji. Mutum ya tashi kar ya karkaɗe riga a ji. Wallahi ka ƙara aure ba, ba ka yi aure ba, ba gaye ba ne. Ba gaye ba ne, shiririta ne. San dai matan yan uwa sun zagen ba komai lada zan samu. Idan mutum ya yi taltali ya yi biyayya ga iyaye, ka taimaka wa mama, ka taimaka wa baba. Yauwa to yanzu yanzu sai baba da mama su ga abin da kake su maza su himma, sai ka ga an yi an gama. Baka samu damuwa ba. In baba mama ta sa baki ta sa ana gaya wa Allah yaron nan. Gara ka san idan kana kyautata wa iyaye suna jin daɗi, kawai tunani za su yi me za su yi maka ka ji daɗi. Amma in ba ka kyautata musu kana duniyancinka kuma ka zo ka ce sai kai aure, ba ka da komai, ba ka sai atamfa ba, ba ka sai lesir ba, kuma sai ka kawo shi. Sai ya ce wannan mutumin, wani yaro da na faɗa yana ya matsa wa babansa da babanninsa aure dai shi sai an ma aure, ya ɗauko wannan yarinya. Uban ya ce yaron nan ya ɗan daɗa hankali. Ya matsa. In baban baya nan ya shigo wajen iyayen mata ya yi musu lacca. Ka san mata. Sai zuciyarsu ta karkata, gara dai a yi auren nan. Sai suka samu mai gidan suka ce yaron nan dai gara a yi masa auren tun daga shi har yanzu ya fidda waccan kaci, a yanzu ga wata ya nuna yana so. Yana ta maganan nan. Sai ce mm ce aka kirawo shi. Me auren da kake so? Ya ce i baba. Auren kake so? Ya ce ba za ka ɗan bari a kwan biyu ba? Ya shiru. Ba za ka bari a ɗan daɗa kwana biyu? Ce ai gara dai a yi shi. Ka san manya, sai ya ji ba daɗi sai ce to shi kenan. Sai aka haɗa aka nan da na sa a aika duk abin da za a yi uban ya yi. Aka haɗa aka gyara masa wajen zama komai da komai. To shine aka yi auren. Da aka yi auren aka kai amarya washe gari, gari ya waye ya shigo sai ya kirawo shi uban ya kirawo matan gidan har da babarsa ya ce to an yi aure. Amma dokar da zan kafa, ka Ka kula da matarka, ka kiyaye mutuncinta da cinta da shanta, kar ka cuce ta. In ba ci ba sha ba ka da mata. Kuma na sallame ka. Daga nan gidan kan wannan ya yi girki ya kai masa. Ya ce wallahi duk wacce ta ɗeba abincinsa ko ɗanye ko dafaffe ta kai wa yaron nan gidansa, ko ke da kika haife shi ne a bakin aurenki. Kai ko ka je ka zauna da matarka. Ka gama, kaga wannan babban magana ce. To amma da yake ka san ana kawo amare an samu gidan masu arziki ana kawo su da ɗan gara, ɗan abinci haka da 'yar shinkafa da aka kawo, sai ya dogara da wannan. Bai damu da waccan maganar ba. Da taliya haka da ɗan mai suna ta ci. Ana nan, ana nan, ana nan shinkafa ta ƙare. Taliya ta ƙare. Ba abinci. Hankali ya fara ta duk yadda zai juya babu komai. Dama ko bin uban baya yi kasuwa, baya kula da uban dai. Balle ya je ya samu wani abin alhairi shi ga mai amarya komai ya zama babu abinci kakaf. Ya leƙo gidan ba mai bashi. Uban ya ƙyale shi. Yarinya ƙarshe dai ta koma gidansu saboda rashin abinci. Hankalinsa ya tashi. Ranar sai ya zo ya zauna a bakin hanya ya shiru yana tagumi, shi kansa bai da abin da zai ci. Can sai ya ga wani ɗan akuya ya biyo akuya ɗaya ɗaya yana barbara. Carab sai ya kamo ɗan akuyan nan ya riƙe shi, ya kama ƙafafuwansa na gaba ya ce kai, wallahi nasiha da zan ma, ka ji tsoro kar ubanka ya fushi ya yi maka aure. Za ka gane kuranka. Ka gani? Sai an lallaba, sai an lallaba iyaye ana girmama su yanzu yanzun nan. In kana bin babanka kana lallaba mamanka, sai ai maka auren, ai ta kai maka kayan daɗi, ai ta aika ma da kaza, ai ta kai ma su sun yi biyayya, wanda ya biyayya iyayensa baya talauci. Sai ya maka aure ya sa ka a gida, ai mai da kai kamar irin fiɗayin dabbobi, kamar an garke. In kana bin ubanka, ka san yadda ake sayo shanu da saniya a ɗaure su a ta zuba musu abinci kawai a ba su su ta barbara ana buƙatar su haihu. Wallahi haka iyaye suke yi. Kai biyayya su ji daɗi, ko me suka samu sai su baka, kawai kana can kana ta ibada. To saboda haka kowa ya ƙoƙari, Allah ya ƙara annabi daraja.